Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotannin da ke fitowa sun nuna cewa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓun Garki da Babura a jihar Jigawa, Isa Dogon Yaro, ya rasu. Sannan kuma za ku ji wani babban kotun tarayya da ke Abuja ta ki amincewa da buƙatar janye umarnin kama Yahaya Bello, tsohon gwamnan jihar Kogi. Sannan kuma ku ji tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya bayyana yadda ya kawo abubuwan ci gaba a Najeriya, amma bayan barinsa mulki aka lalata shi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rahotanni da ke fitowa sun nuna cewa dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓun Garki Babura a jihar Jigawa, Isa Dogon Yaro, ya rasu. Dan majalisar ya rasu ne a ranar Juma'a 10 ga watan Mayu a Abuja bayan gajeren jinya da ya yi. ‘Yar uwarsa mai suna Amina Dogon Yaro ta sanar da rasuwar a shafinta na Facebook a ranar Juma'a tare da bayyana cewa za a masa sallah a masallacin kasa da ke Abuja bayan sallan Juma'a. Haka zalika, abokin aikinsa a majalisar, Bello El Rufa'i, ya wallafa labarin mutuwar tashi a safiyar Juma'a. Yayin da jaridan Daily Trust ta tuntuɓi mataimakin kakakin majalisar Philip Agbese, ya tabbatar da cewa shi ma hakan ya ga labarin a kafafen sada zumunta. Philip ya kara da cewa yanzu haka suna jiran sanarwa daga iyalansa domin tabbatar da rasuwar. Dan majalisar yana wakiltar mazaɓun Garki da Babura a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki bayan nasara da ya samu a babban zaɓen 2023, duk da cewa ba shi ne ya nasara a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ba, amma daga baya kotu ta ba shi nasara bayan ya shigar da kara. Wata babban kotun tarayya da ke Abuja ta ki amincewa da buƙatar janye umarnin kama Yahaya Bello, tsohon gwamnan jihar Kogi. Alkalin kotun Emeka Nwite ya soki Yahaya Bello da gabatar da buƙatar janye umarnin alhali ya ki bayyana a gaban kotu, kamar yadda jaridan The Cable ta rawaito. Ya bayyana abin da tsohon gwamnan ya yi a matsayin ya yi wani yunkurin kawo cikas ga karar da hukumar EFCC ta shigar a kansa. Mai shari'a Nwite ya dage cewa dole ne tsohon gwamnan ya zo kotu ya amsa zarge-zargen da EFCC ke masa akan karkatar da akalla naira biliyan 80. Channel TV ta rawaito alkalin ya ce tunda Yahaya Bello ya ki bi umarnin kotu, ba za a bari ya kara shigar da wata kara ba kuma ba za a saurare shi ba. Alkalin ya kara da cewa ko da a ce ba a bi ka'ida ba wajen bayar da umarnin kama shi, da ya kamata ne ya bayyana a gaban kotu domin kalubalantar hakan. Bello yana kuma roƙon kotu da dakatar da saurari karar da EFCC ta shigar a kansa har sai kotun ɗaukar kara ta yanke hukunci kan makamanciyar wannan karar. Ta bakin lauyansa Abdulwahab Muhammad, tsohon gwamnan ya sanar da kotu cewa EFCC ta samu umarnin kotun ɗaukar kara da na dakatar da tuhumarsa. Don haka lauyan ya ce tunda kotun ɗaukar kara ta sanya ranar 20 ga watan Mayu domin saurari karin, ya kamata babban kotun tarayya ta jira sakamakon karar kafin ta ci gaba da saurari nata shari'ar. A ƙarshe dai, tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya amince da mika kansa gaban kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja. Yahaya Bello ya amince zai mika kansa a gurfanar da shi a gaban kotu a ranar 13 ga watan Yuli bisa tuhume-tuhume da EFCC ta shigar a kansa. A rahoton Leadership, lauyan tsohon gwamna Abdulwahab Muhammad ne ya bayyana haka ga mai shari'a Emeka Nwite na babban kotun tarayya a zaman ranar Juma'a. Muhammad ya ce tsohon gwamnan baya tsoron gurfanar da shi, yana dai fargabar lafiyarsa idan ya shiga hannun hukumar yaki da cin hanci da rashawa EFCC. Lauyan Yahaya Bello ya ci gaba da shaidawa kotu cewa rayuwar wadda yake karewa na fuskantar barazana Abuja, bisa hakan ya yanke shawarar ɓuya. Mai shari'a Nwite ya sanar da yarjejeniyar cewa Bello zai mika kansa gaban kotu, yana mai jaddada cewa EFCC ba za ta yi wani abu ba da ya saba wa tanadin doka. Alkalin ya ce Bello ba shine tsohon gwamna na farko da hukumar yaki da cin hanci da rashawa ta gayyata ba, kuma ba zai zama ƙarshe ba, kamar yadda The Nation ta rawaito. Nwite ya da cewa a yanzu tuhumarsa kawai ake kan laifuka da ba a tabbatar ba, kuma doka tana ɗaukar wadda ake tuhuma a matsayin mara laifi har sai an tabbatar da laifinsa. Da yake martani kan jawabin alkali, lauyan Yahaya Bello ya ce tunda sun samu tabbacin EFCC ba za ta masa komai ba, tsohon gwamnan zai halarci zaman kotun. Dama abinda wadda yake karewa ke buƙata shine ya samu tabbacin tsaron lafiyarsa wadda ya jima yana cikin barazana na tsawon lokaci a Abuja, in ji shi. Daga nan lauyan ya buƙaci a bashi makonni 4 domin ya zo da Yahaya Bello a zaman kotu. Bayan haka ne kuma alkalin kotun ya sanya ranar 13 ga watan Yuli domin tsohon gwamna ya gurfana a gabansa, saboda lauyan EFCC bai yi jayayya ba.
Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya bayyana yadda ya kawo abubuwan ci gaba a Najeriya. Jonathan ya ce ya kawo tsare-tsare da za su inganta ƙasar nan, amma bayan barin mulki an lalata komai. Tsohon shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a bikin cikan shekaru 25 na jami'ar Igbinedion da ke jihar Edo a ranar Juma'a 10 ga watan Mayu, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Goodluck ya ce ya tabbatar da ba mata gurbin karatu a makarantar NDA da ke Kaduna, amma ya fuskanci ƙalubale kan kudirin nasa. Sai dai ya ce a matsayinsa na shugaban kasa sai da ya nemo hanyar tabbatar da ganin ya aiwatar da abin da ya yi niyya, kamar yadda Punch ta tattaro. Na tuno ƙalubale da mata ke fuskanta a aikin soja. A matsayina na shugaban kasa na umarci a ba mata gurbin karatu makaranta a NDA. Duk da wasu ayyuka da dama da na kawo na ci gaba, musamman a ɓangaren fasaha, an lalata su, in ji Goodluck Jonathan. Jonathan ya buƙaci a ba mata dama domin tabbatar da ci gabansu a dukkan ɓangarorin ƙasar ba tare da nuna wariya ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.